Jiya nake gani wurin a yau kai wurin asubahi nake gani ana ta sawa a social media. Waɗanda suka je zaɓe babban taron ƙasa na ƙungiya ko kuma na jam'iyyar da take mulkin ƙasa. Waɗanda suka je taron daga jihar Kano a Abuja, ko gurin kwana ba a ba su ba, a filin masallacin Central Mosque suka ringa kwana. Kuma an ba da kuɗin da za a kama musu masauki, ba a kama ba. Amma a haka wai wani wai cikin waɗannan da suka kwana a waje duk zafin nan na Zaria, to na Abuja ya fi na Zaria. In Zaria muna 39 ko 37, Abuja tana 45 ko wurin 44. A waje suka kwana, ga sauro ga zafi a titin Allah. Ka je za ka yi zaɓen jam'iyya, amma kuma a haka baka so wai a ce wai waɗanda suka yi zalunci suna zalunci. To Allah musu albarka, tunda haka suke so, shikenan sai mu ce Allah musu albarka. Ba mu ga 'yan jam'iyyar da take mulki a ƙasa ɗin na jihar Legas sun kwana a waje ba, ba mu ga na Rivers a waje ba, ba mu ga na jihohi da yawa na kudancin ƙasar nan a waje ba. Amma jihar Kano da tafi ko ina ƙuri'u gaba ɗaya ƙasar nan, ba inda tafi jihar Kano ba da ƙuri'u a zaɓen da aka yi da ya gabata. Amma wai 'yan jam'iyyar ne wakilai, wai delegate fa kenan, ba sauran ordinary members ba, a titi suka kwana, amma suna rataye da tsintsiya kamar waɗanda aka yi wa baki. A wannan halin kuma wani bai san a ce an yi ba daidai ba, bai san ya ji an faɗi gaskiya. Mai 1,500 ka ce daidai ne. Jonathan an siya mai 130, ka ce tsinanne ne. To yanzu sai a auna tsakanin Jonathan da aka siya mai 135 na sati ɗaya ko sati 2 kamin ya dawo 97 da ka ce tsinanne ne, da kuma yanzu da ake siyan mai 1,500 da kake karewa ka ce a daidai ake yi. Yanzu sai a duba a ga tsakani da Allah waye tsinan nan, kai ko Jonathan? Tunda kana kare zalunci kai, gwamma shi da aka yi magana ya rage, ya dawo da shi yanda yake ganin zai iya a lokacin. Amma haka ba za a yi magana ba. Akwai wani aboki na ran nan ne magana akan a gaya mana abin da aka yi a shekara 10 nan na ci gaban al'umma, musamman aikinmu na arewa. Sai cewa ai akwai tertiary institution, sorry, ma'ana makarantun gaba da sakandare, wai gwamnati ta taimaka. Yan saboda Allah, in dai ba tsabar kare zalunci da ƙin gaskiya ba, yaushe za ka kalli makarantun gaba da sakandare a yanzu ka ce wai gwamnati ta tallafa a nan fiye da lokacin baya? A 2010 and 11 and 12 and 15 akwai waɗanda nake biya wa kuɗin makarantu, ko na ABU ko na FCE, babu wanda kuɗin makarantar shi kai naira 30,000. Yanzu ko NCE kake ya kusa 40,000. Shine an taimaka? Me aka taimaka da shi? An kashe makarantu. Yanzu poly kaje ta zama kufai, saboda da yawan ɗalibai da iyayen yara ba sa iya biyan kuɗin makaranta. Wa ma mutum zai kare wannan zaluncin? Allah ya sauƙaƙe mana. Allah kada ka sa komun daren daɗewa mu ga gaskiya mu kasa faɗatta dan kanmu ko don tsoron wani abu. Duk inda aka ce wannan wani babba ne ko shugaba ne, in dai ka gan mu tare, to za mu gaya mai gaskiya ne, za kuma faɗa mishi gaskiya ne, ko ya ji mu tafi tare ko ya ƙi ji, kowa ya kama gaban shi. A zo kan iyakar haza fi raɓo baini, shikenan magana ta ƙare. Kada ku yi ta'adda. Allah ya hana ta'addanci, baya son ya ta'adda. Kai ka ce kai ta'addancin za ka yi. Allah ya ce a yi adalci, ka ce kai ba za ka yi adalci ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce masu wannan shishigin ma'aban, to jahannama ita ce makomarsu. Littagina, ga masu shishigi, ma'aban, jahannama ita ce ma'aban, makomarsu. Amma na an gana wasan waɗannan su ne waɗanda za su shiga cikin wata jahannama. Allah ya kare mu.